Babu wani wuri inda aka ce ita mace mai al'ada kada ta yi sallah. Har aya ta kare, ba wai magana sallah ba, sadi ma babu a cikin aya kwata-kwata. To kaga babu wani wuri inda aka ce ita mace mai al'ada kada ta yi sallah. Har aya ta kare, ba wai magana sallah ba, sadi ma babu a cikin aya kwata-kwata. To kaga menene ayat ta zo ta hana? Kusantan mace mai al'ada. Shi yasa da ta gama al'ada sai aka ce zo ka kusance ta. To wannan shi yasa bamban da abin da ke cikin littattafai. Yanzu ka tafi cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 300 daidai, babu mubasharatul haidi, wai babi wanda ya halatta a rungumi mace mai haila. Kaji nan Qur'ani ta fata zulun nisa fil mahidi wala taqrabuhunna, ku kaurace masu kan ma ku kusance su sai sun yi zargi. Sai aka ce a'a, ai nan babu mubasharatil haid, wai babi ne ma wanda ya halatta a rungumi mace mai haila. A cikin Sahihul Bukhari fa, hadisi na 300 daidai, al-mujalladul awwal, yace an Aisha ta qalat wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haidun. Wai Aisha matar manzon Allah aka ce ta ce, duk da mu mun san ƙarya aka yi mata, to amma za mu karanta a yadda yake rubuce a cikin Sahihul Bukhari. Ta ce wai wa kana ya amuruni, wai manzon Allah yana umarta ta, fa attaziru, sai ya ce dan daure gefto kawai ki ruhe gabanki, fa yubashiruni, sai ya ci gaba da rungumata, wa ana haidun, alhali ina haila.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfinsa, za mu yi ƙoƙarin maganin waɗannan zindiƙai da kuma hana yaɗuwar wannan kafirci da suke yaɗawa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aƙida ta ‘'yan tatsine, ‘'yan ƙalaƙato, aƙida ta kafirci, aƙida ta zindiƙanci, aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raya cewa wai iyakacin ƙur'ani shine kawai littafin da ake ɗauko hukunce-hukuncen musulunci daga cikinsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammadu, bai da wata magana wacce take da darajar da za a tsamo wani hukunci na shari'a daga maganganun manzon Allah. Ƙur'ani maganar Allah shi kaɗai ne addini. Wato dai a taƙaice jama'a, kadan kai ku da nisa, mutanen da suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi imani da sunnar manzon Allah ba. Waɗannan mutane ba yau aka fara samun su ba, an same su tun shekaru masu yawa da suka wuce baya, tun zamanin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Aka ce masa Ibnu Abi Qutaila bi Makka zukira lahu ashabul hadith faqala ashabul hadith qaumu su. Sai Imamu Ahmad ya tashi yana kaɗe rigarsa yana cewa zindiƙun, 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 hatta dakhala albayt. Wani mutum ana kiransa Ibnu Abi Qutaila tun zamanin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wannan mutum aka ji yana cewa wai malaman hadisi mutanen banza ne. Sai aka ɗauko maganar aka zo aka tambayi Imamu Ahmad, Aka ce masa Ibnu Abi Qutaila yaqulu ashabul hadisi qaumu su.
Allah musta'an.
Aka ce Ibnu Abi Qutaila wai yana cewa malaman hadisi mutanen banza, yana zagin mutanen da suke rawaito maganganun da suka fito daga bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bakin da Allah ya tsarkake. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wannan baki mai tsarki mai albarka, wanda duk abin da ya fito gaskiya ce, duk abin da ya fito kuma umarnin Allah ne, maganar Allah ce, wahayi ne na Allah. Duk abin da manzon Allah ya faɗa wahayi ne. In huwa illa wahyu yuha. Duk abin da kuka ji ya fito daga bakin manzon Allah wahayi ne. Ce yasa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, sai Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. Magana ta ƙare. Amma duk da haka waɗannan zindiƙai suna nan suna raya cewa wai sun yi imani da Alƙur'ani, amma wai ba su yadda da hadisan manzon Allah ba. To ina muku mugun albishir, waɗannan 'yan tatsi ne, waɗannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato. Ina muku mugun albishir cewa wallahi tallahi ba ku yi imani da Alƙur'ani ba, wallahi tallahi ba ku da alaƙa da littafin Allah. Masussuka ɗan gungu, wallahi tallahi ba ku da alaƙa da littafin Allah, ba ku da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ba ku da alaƙa da addinin musulunci. Tatattun zindiƙai ne ku, wallahi tallahi cikakkun kafirai ne, cikakkun arna. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a, kai tsaye kada ku tsaya ɓata wa kanku lokaci. Duk wanda ya ce bai yi imani da hadisan manzan Allah ba, arne ne, zindiki, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Ƙur'ani, ya zo ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shimfiɗa ce, gabatarwa ce. Tsantsar karatun kuma yana tafe, za ku ji karatun dalla-dalla, daki-daki. Da haka shi yasa muka yi wa karatun namu take da sussuke zindiƙan masussuka.
Sussuke.
Eh, sussuke zindiƙan masussuka ko sussukar zindiƙan masussuka. Da taimakon Allah da hujjoji ƙwarara masu kama hankali, masu gamsarwa, da dalilai kafaffu na Ƙur'ani da hadisi, za mu tunkari waɗannan zindiƙai na masussuka, za mu sussuke su yadda ya kamata, har jama'a su fahimta, su gane, su gamsu cewa lallai waɗannan mutane tatattun zindiƙai ne, kuma maƙiyan Allah ne, maƙiyan littafin Allah, ba su da alaƙa da Alƙur'ani. Ko da kuwa sun karanta Ƙur'ani daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi a cikin numfashi ɗaya, ko da ɗayansu ya yi numfashi ɗaya ya karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, na rantse muku da Allah ba su da alaƙa da Alƙur'ani. Wallahi tallahi zindiƙai ne, wallahi tallahi zindiƙai ne. Ina ba da muna fahimta. Da haka ba zage-zage za ku yi ba, ku jira ya ku taron zindiƙan masussuka, mabiya Yahaya Masussuka, ku jira, za mu ba ku damar kira, za mu ba ku damar tattaunawa ta fuskar hujja da dalili, za mu bijirar muku da tambayoyi, za mu nemi amsoshi daga wajenku. Da haka kada ku ɓata kanku lokaci, ku jira, za mu zo kanku. Ku jira kawai, ku bi mu, za mu zo kanku daki-daki. Abin da nake cewa shine, Imamu Ahmad ibn Hanbal aka ce masa wani mutum sunansa Ibnu Abi Qutaila. Ibnu Abi Qutaila yana zagin malaman hadisi, yana cewa wai qaumu su'in, wai malaman hadisi mutanen da suke shan wahala, suna bi garuruwa, suna bi duk inda aka ce sahabban manzon Allah sun shiga, suna bi, suna bibiyar abin da suka rawaito na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna adana su a cikin littafi, suna bibiyar sarƙar mazajen da suka rawaito waɗannan hadisai don tantance abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Waɗannan malamai da suka ba da rayuwarsu wajen tattaro gwalagwalan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi musu hidima, Wai wannan Ibnu Abi Qutaila yake zagi, yana zagin malaman hadisi, yana ce musu qaumu su'in.
Allah musta'an.
Sai Imam Ahmad ya ce zindiqun, zindiqun, zindiqun. Fa nafada thawbahu wa dakhala baita. Sai Imam Ahmad ya yi fushi, daga nan ma ya tashi, bai sake yin manu karatun ba. A majalisinsa sai ya kashe karatun ya tashi. A ce an samu mutumin da ya rasa wanda zai zaga sai mutanen da suke gwagwarmaya da faɗi tashin rawaito maganganun manzon Allah, ya ce waɗannan zindiƙai ne wallahi, arna ne wallahi, zindiƙai ne. Ina ba da muna fahimta, yawa musulmi. To don haka za mu bi waɗannan zindiƙai daki-daki da taimakon Allah da ƙarfin Allah. Na ga 'yan kwanakin nan sun ɗan samu ɗan abin nan, ɗan ruhi haka, suna ɗan kai komo. Na ga wannan zindiki Yahya Masussuka yana nan yana ta ƙoƙarin yaɗa kafirci, bayan na riga na bashi assignment, har yanzu kuma bai ban amsa kan waɗannan tambayoyi da na yi masa ba. Na tara waɗannan zindiƙai tun daga kan manyansu, Yahya Masussuka, ɗan Gungu, da sauran waɗanda suke jagorancin wannan kafirci a nan Najeriya ko arewacin Najeriya. Na tara su, na yi musu wasu tambayoyi guda biyu, har yanzu shiru kake ji, babu amsa. Har yanzu ban samu amsar tambayoyina ba. To abin da zan yi yanzu, kafin mu shiga mai da martani akan abin da wannan zindiki ya faɗa cewa wai mace mai haila wai ta yi sallah.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah musta'an.
Wai ai daga cikin Qur'ani, ai daga Bakara hannasi, ba inda Allah ya ce mace in tana haila kada ta yi sallah. Kawai cewa akai kada mijinta ya yi jima'i da ita, amma za ta iya yin sallah. Da haka mace da jinin al'ada a wajen wannan zindiki, maƙiyin Allah, maƙiyin Ƙur'ani, wanda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah, yana ba wa mata fatawa cewa su tashi su yi sallah da jinin haila. To kafin mi masa raddi akan wannan kafirci da wannan zindiƙanci, za mu tuna masa waɗancan karatu da suka gabata. Tambayoyi guda biyu rak zan tuna masa. Ina amsar waɗancan tambayoyi da har ka zo yanzu kana ba da fatawa cewa mace mai jinin haila ta yi sallah? Mace mai jinin haila ta yi sallah, wai ba inda Allah ya ce kar ta yi sallah, ta tashi da jinin al'ada ta yi sallah. To kai wannan ni ban ma sanya aka yi ake samun, in ba gardawa ɗin nan da kake nemowa daga tsangayoyi ba, ba na tunanin akwai wani mai hankali da zai karɓi wannan kafirci haka, domin kafircin naku tsirara yake. Kafirci ne tsirara wanda baya buƙatar ma a ɓata lokaci don nuna wa al'umma cewa zindiƙai ne ku kafirai, wallahi tallahi. To amma da taimakon Allah da iyawarsa za mu biyo al'amuran daki-daki, duk za mu yi cikakken bayani. Na farko, jama'a, ina 'yan tatsi ne, ina 'yan ƙalaƙato, ina Yahaya Masussuka, ina ɗan Gungu, ina wannan matsiyacin nan na nan Kano mai risala ko wane ne, ina dai jagororin wannan kafircin na cewa ba su yi imani da hadisan manzan Allah ba, ƙur'ani kaɗai suka yi imani da shi? Ina waɗanda suke jagorancin wannan aƙida ta kafirci? Ga tambaya number one: da wace ruwaya kuke karatun Alƙur'ani? Da wace ruwaya kuke karatun Alƙur'ani? Ku gaya mana, da wace ruwaya kuke karatun Alƙur'ani? Mu a nan yammacin Afirka akwai ruwayoyi guda biyu da suka shahara zuwa uku. Akwai ruwaya ta Warsh.
Annafi.
Annafi, Annafi Madani. Wannan ruwaya ce shahararriya, kuma ita aka fi, ita tafi daɗewa, ita kuma ake karantawa a tsangayu. Ita ce wato masu karatun allo ko waɗanda suka haddace Alƙur'ani da tsarin karatun allo ko tsarin karatun tsangayoyi suna haddace shi ne bi ruwayati Warshin Annafi. Haka ne. Akwai ruwaya ta biyu, ruwayatu Hafs ibn Abin Nujud an Asim. Ita ma wannan ruwaya ce shahararriya, Ana da ita, tana nan a yammacin Afirka, ta shiga ko'ina. Sai ruwaya ta uku wacce bata kai waɗannan guda biyun yaɗuwa ba, ita ce Duri Abi Amr, Duri an Abi Amr al-Basri. Ita ma wannan ruwaya ce wacce take shahararriya, tana nan a Sudan, tana nan a ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka. Ya ku taron 'yan tatsi ne, kun yi imani da Alƙur'ani? Ce a mu shi kaɗai ma muka yi imani da shi. To ku gaya mana da wacce ruwaya kuke karatun Alƙur'ani. Ku gaya mana idan kuna karatun Alƙur'ani da ruwayar Warsh an Nafi, to za mu muku cikakken bayani cewa malamin Warshu Nafi'u, wanda daga shi Warshi ya rawaito ƙur'ani, shi ma bijimin malamin hadisi ne. Yanda ya rawaito ƙur'ani, Warshu shi ma ya rawaito daga wajensa, to haka kuma ya rawaito hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi kuka yi imani da ƙur'anin da Nafi'u ya rawaito ko ya haɗa Warshi ya rawaito daga wajensa, kuma ya aka yi kuka ƙaryata abin da ya rawaito na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya aka yi da ya rawaito ƙur'ani ya yi gaskiya? Ya aka yi da ya rawaito hadisan manzan Allah kuma ya zama ƙarya ne?
Kama
Ya aka yi hadisai suka zama ƙarya, wato ƙur'ani kuma ya zama gaskiya, bayan ruwayar da kuke karanta ƙur'ani da ita, ruwayatu Warsh an Nafi? Nafi'u ɗin nan bijimin malamin hadisi ne. Ga littafin Tahzibu Tahzib, bari mu gaya muku wane ne al-Imam Nafi, dan ba kuma sani ba. Ni na san ba wanda zai iya amsa wannan tambayar a taron su baki ɗaya. A taron su baki ɗaya, a tara waɗannan zindiƙai tun daga shi masussuka ɗin, tun daga kan masussuka a tara su, a ce su zo su amsa wannan tambayar, wallahi malam ba su san me suke yi ba, ba su san me suke yi ba.
Su fa Qur'anin kaman duro musu yayi.
Nafi shine Nafi ibn Abdurrahman ibn Abi Nu'aym al-Qari al-Madani, maula Abi Lays, wa qila maula Ju'una, asluhu min Asbahan, yukanna Aba Ruwaym wa yuqalu Abu Abdurrahman, wa qad yunsabu ila jaddi. Sai ya ce yarwi an Fatima binti Ali ibn Abi Talib. Imamu Nafi'u, wanda daga wajensa Warshi ya rawaito muku ruwayatu Warsh, babban malamin hadisi ne, ya rawaito hadisai da yawa. Daga cikin malaman da ya rawaito hadisai a wajensu akwai Fatima binti Ali ibn Abi Talib, wata babbar malama ce, ɗaya daga cikin manya-manyan 'ya'yan Aliyu ibn Abi Talib. Imamu Nafi'u ya rawaito hadisai daga wajenta. Wa Zaid ibn Aslam, rawa an Zaid ibn Aslam.
Allahu akbar.
Wa Abi Zinad, haka nan yayi ruwaya daga Abi Zinad Abdullah ibn Zakwan, wa Amir ibn Abdullah ibn Zubair, wa Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, wa Nafi maula ibn Umar, ya rawaito an Nafi maula ibn Umar. Wal A'raj, yayi ruwaya daga Al A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, wa Safwan ibn Sulaim, wa Rabi'a, wa ghairihim. Duk yayi ruwaya daga waɗannan manya-manyan tabi'ai da manya-manyan magabata da tabi'ut tabi'in. Ya rawaito hadisai masu yawa daga wajensu. Yace wa anhu Isma'il ibn Ja'far, inji Ibn Hajar cikin Tahzibut Tahzib. Yace waɗanda suka rawaito hadisai daga wajensa akwai Isma'il ibn Ja'far al-Asma'i, wa Khalid ibn Makhlad, wa Sa'id ibn Abi Maryam, wa Muhammad ibn Muslim al-Madani, wa Abu Qurra Musa ibn Tariq, wa Isa ibn Mina Qalun. Abokin ruwayarwa, abokin ruwayar Warsh.
Warsh.
Abokin ruwayar Warshu, Qalun.
Annafi.
Kaga Qalun ya rawaito Qur'ani daga Nafi'u, kuma ya rawaito hadisai daga wajensa. Yace wal Qanabi, da Qanabi, wa akharuna, da ɗalibai masu yawa sun rawaito hadisai daga Nafi. Qala Abu Talib an Ahmad kana yu'khadhu anhu alquran. Yace Imamu Nafi'u babban malamin Qur'ani ne, ana rawaito Qur'ani daga wajensa. Wa laysa fil hadisi bi shay, amma ilimin hadisi ma wato.
Yana da hadisai kuma ya rawaito hadisai, amma ga abin da wato Abu Talib ya rawaito an Ahmad ibn Hanbal, yana cewa laisa fil hadisi bi shay. A wajen Ahmad ibn Hanbal ma, wato Nafi ibn Abdurrahman al-Madani mai rauni ne ma a fuskar wato ilimin hadisi. Yace wa an ibn Ma'in thiqa. Yahya ibn Ma'in kuma yana cewa Nafi thiqa. Wa qala an-Nasa'i laysa bihi ba's. Nasa'i yana cewa babu laifi, za a iya karɓar ruwayoyinsa da hadisansa. Wa zakarahu Ibn Hibban fi thiqat. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin littafinsa as-Thiqat, ya lasafta shi a matsayin thiqa. Wa qala Ibn Adi lahu an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira nuskha yarwiha anhu an Ibn Abi Fudayk wa anhu Ahmad ibn Salih tablughu 100 hadithin wa kasr. Yace akwai wasu hadisai 100 da wani abu da Imamu Nafi ya rawaito su an Abi Zinad daga Abdullahi ibn Zakwan, an al-A'raj daga Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Huraira an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Imamu Nafi yana da ma littafin hadisi. Imamu Nafi'u fa wanda Warshi ya rawaito Qur'ani daga wajensa.
Kuma suka yadda da riwaya.
Kuma kuka yadda cewa wannan Qur'ani ne, shi ma malamin hadisi ne. Kun ji ma har malaman hadisin ma suna tattaunawa a kansa, wasu suna cewa siqa, wasu suna cewa laysa fil hadisi bi shay. Sun ce malamin Qur'ani ne, amma ilimin hadisin ma ba bai da ƙwari sosai. Wasu kuma suna cewa a'a, babu laifi. Ya rawaito hadisai sama da 100 da wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me za ku ce? Nafi'u arne ne? Nafi'u ya kafirta? Domin sun ce duk wanda ya yi imani da hadisai sun ce ya kafirta. Idan Nafi'u wanda Warshi ya rawaito Ƙur'ani daga wajensa malamin hadisi ne, to ku fara yin bayanin cewa ya kafirta. Masu suka Allah saka na jin tambayoyina. Ku fara yin bayanin cewa ya kafirta, Warshi ma ya kafirta, duka malaman hadisi ne. Ku ce sun kafirta. In kuka kafirta wanda ya rawaito muku Ƙur'anin, to kaga kenan Ƙur'anin ma kafirai ne suka rawaito shi. To ita kuma ruwayatul kafir
marduda.
Mardudatun. Abinda kafiri ya rawaito, kafiri wanda ba bai da imani, abinda ya rawaito wannan ba a karɓa. Ma rawahul kafir mardudun. Malam, minti ɗaya da Allah.
Na'am. Na'am.
Na'am. Wato, tambayar mu tambaya ce mai sauƙin gaske. Ya ku taron ‘'yan tatsi ne, ku gaya mana da wacce ruwaya kuke karatun Ƙur'ani. Za mu tabbatar muku cewa wannan ruwayar, waɗanda suka rawaito muku wannan ruwayar da kuka haddace Ƙur'ani da ita, za mu tabbatar muku cewa malaman hadisi ne, sun yi imani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun rawaito hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga kenan idan ya zamana waɗanda suka rawaito Ƙur'ani, waɗanda kuke karanta abin da suka rawaito na Ƙur'ani, sun rawaito hadisi, to dole sai kun gaya mana ya akai kuka yi imani da abin da suka rawaito na Ƙur'ani, kuka ƙaryata abin da suka rawaito na hadisan manzan Allah. Me amsar ku akan wannan tambayar? Haka nan Hafs ibn Abin Nujud an Asim, dukkaninsu malaman hadisi ne, dukkaninsu malaman hadisi ne. Wannan abu na farko kenan, tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu a gurguje, masussuka. Tambaya ta biyu a gurguje, na tambaye ka yau, ina ganin an doshi shekara guda, mala.
Na'am.
An kusa shekara ɗaya. Na tambayi wannan zindiki, na ce masa mata nawa ne Allah ta'ala ya haramta mana aurensu a cikin Alkur'ani?
Na'am.
Na tambayi wannan zindiki, na ce gaya mana Mata nawa ne Allah ya haramta mana aurensu a cikin Alƙur'ani? Idan ya gaya mana guda nawa ne, zan kawo masa wacce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙara, kuma hadisan manzon Allah suka tabbatar cewa wannan ita ma haramun ne a aure ta. Ina fata muna fahimta, jama'a. Malam, mata nawa Allah ya haramta mana cikin Qur'ani? Ina ayar?
Cewa
Hurrimat alaikum za karanta, ko kuma abin nan, tun daga wala tankihu ma nakaha. Karanta mana wala tankihu ma nakaha aba'ukum muji.
Karantu.
Eh, karanta mana.
A karantu.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
Ma farkon aya.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum illa ma qad salafa.
Nasit.
Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaikum.
Hurrimat alaikum ummahatukum.
Hurrimat alaikum ummahatukum. Mu ɗauka da tun daga kan wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Kaga wala tankihu ma nakaha aba'ukum ɗaya. Malata yani irgawa.
To, ɗaya.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum ɗaya kenan.
Ɗaya.
Hurrimat alaikum ummahatukum.
Biyu.
Biyu. Wa banatukum.
Uku.
Wa akhawatukum.
Hudu.
Wa khalatukum wa ammatukum.
Biyar.
Wa khalatukum.
Shida.
Wa banatul akhi.
Bakwai.
Wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa. Sai Allah ya ce innahu kana fahishatan wa innahu kana fahishatan
Wa maqtan sa'a.
Illa ma qad salafa innahu Wala tajma'u wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa.
La. تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Innahu kana fahishatan, inna Allaha kana ghafurar rahima. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Malam, mata nawa kenan?
Ban irga ba.
Malam bai irga ba. Mata 14 kenan. Mata 14 kenan. Haka ne, jama'a?
Haka.
Mata 14 kenan. Mata 14 Allah ya haramta mana a cikin Alkur'ani. To muna da ta 15. Muna da ta 15. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Jama'a, mu maimaita. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum ɗaya. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a 10. Wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa, inna Allaha kana ghafurar rahima, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Mata 15 Allah ta'ala ya haramta a cikin wannan ayar. Mata 15 Allah ya haramta mana aurensu a cikin wannan ayar. Mata 15. To akwai ta 16, ita ma haramun ne a aure ta. Akwai mace ta 16, ita ma aurenta haramun ne. Akwai mace ta 16, ita ma aurenta haramun ne, amma tana ina? Babu zancenta a cikin Alƙur'ani. Babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani, tana cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce, ya ku taron 'yan tatsine, ya ku taron wato 'yan ƙalaƙato masu ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ku tabbatar mana cewa ku lallai manyan shegu ne da gaske. Ya kamata ku tabbatar mana cewa ku manyan arna ne. Mu ga kun halatta auren wannan matar da Ƙur'ani bai haramta aurenta ba. Babu inda Allah ya ce kada aure ta cikin Ƙur'ani, manzan Allah ne ya faɗa a cikin hadisansa.
Ina ba da muna fahimta, shine hadisin Abi Huraira: La tunkahu almar'atu ma'a ammatiha wala almar'atu ma'a khalatiha, ko la yujma'u bayna almar'ati wa ammatiha wala almar'ati wa khalatiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba a haɗa tsakanin mace da ƙanwar mahaifiyarta ko da ƙanwar mahaifinta. Ba a haɗa aure tsakanin mace da ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta. Ina ba da muna fahimta, ba a haɗa ta tsakaninta da gwaggwanta ko yakumbanta. Ba a haɗa mace a aure ta kuma a koma a auro ƙanwar mahaifiyarta, ko ka auro ta kuma ka koma ka auro ƙanwar ubanta, ka haɗa su kishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace haramun ne. Sai na cewa 'yan tatsi ne, a ina wannan ya zo a cikin Alƙur'ani baki ɗaya? A ina wannan ya zo a cikin Ƙur'ani? A ina ne Allah ta'ala ya ce haramun ne idan aka auri mace a koma a auro ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta? Ina ne Allah ya haramta? Ko ba haka ba? Sun ce Ƙur'ani zalla, sun ce Ƙur'ani zalla. To muna tabbatar musu cewa ma harrama Rasulullah mislu ma harrama Allah. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta daidai yake da abinda Allah ya haramta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana bisa ga son zuciya. Duk abinda manzon Allah ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata muna fahimta. Duk abin da kuka ji manzon Allah ya faɗa, to Allah ne ya yi masa umarni. Ma yantiqu anil hawa, baya faɗin wata magana ta son zuciya. Masussuka ɗan gungu, jagororin wannan aƙida ta shirka ta kafirci, za ku iya gaya mana menene hukuncin mutum ya auri mace ya koma ya auro ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta bisa ga doron ayoyin Ƙur'ani? Menene hukuncin wannan? Idan babu aya da ta nuna haka, to ya kamata ku fito ku ba da fatawa ku ce za a iya haɗa mace kishi da ƙanwar mahaifiyarta ko yayar mahaifiyarta, za a iya haɗa ta kishi da yakumbanta. Za ka iya auro mace kuma ka koma ka auro ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta. Ina fata muna fahimta. To kaga waɗannan tambayoyi guda biyu ya kamata a ce wannan bashi ne nake bin waɗannan zindiƙai, bashi ne nake bin su. Na jima da ba su wannan assignment, amma har yanzu babu amsa, babu ɗan iskan da ya iya ba da amsa a cikinsu. Ba su ce mana sun yadda cewa ba a haɗa mace da ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta ba, ba su ce mana kuma ba su yadda ba, ba su ce mana eh.